Zo mu zauna, ka kama hannu na ka riƙe, na baka
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zamu ci gaba da karanta muku littafin A Yini Ɗaya, wanda Princess Amra ta rubuta. So insha Allah zamu ɗora daga inda muka tsaya. A daidai ƙofar gidan su Afnan aka dire Finat a hargitse ta mamaye motar godiya tare da shigewa gidan. Duk ta daburce, kai tsaye cikin gidan ta dosa. Securities ɗin suka nemi hana ta shiga. Ɗaya daga cikin su ne ya ce, "Ƙawar Afnan ce fa. Kuma kun san ana case na ɓatar su Afnan. Ku bar ta ta shiga, wataƙila tana da masaniya ma." "Shiga, shiga," ogan nasu ya ce mata. Da sauri kuwa ta shiga, jiki sai rawa yake mata. Tashin hankali ƙarara a fuskarta. Sallama ta yi, murya na rawa ta shiga cikin falon. Hankalinta ne ya daɗa tashi yanda ta ga manyan mutane zazzaune sun yi tagumi har da masu yin kuka. Daga gefe kuwa Umma ce da Momi suna ta faman kuka, babu mai rarrashin wani. Daga can ƙarshen kujerun kuma Mami Maman Ruki ce ta yi tagumi ta zurfafa a tunani, sai da ta yi sallama har sau uku amma babu wanda ya ji ta saboda duniyar tunanin da suka lula. A ta huɗun ce duka suka amsa mata a tare, kasantuwar duka mazan ba su san ta ba yasa suka bi ta da kallo don yadda take a rikice kamar mahaukaciya. Da sauri Umma ta ɗago kanta daga kukan da take, cikin hanzari ta isa inda Finat take da ta rungume ta da ƙarfi tana sauke ajiyar zuciya. Wani sabon kukan ta ci gaba da yi tana mai tausayin ummanta. Lokaci ɗaya ta bi ta zube kamar ba ita ba. Momi ma tasowa ta yi, da ƙyar ta iya faɗin, "Safina, ina kika baro min Afnan? Ina fatan kuna tare da ita." Sakin Umma ta yi ta koma ta rungume Momi tana ta faman ajiyar zuciya, ta kasa faɗin komai. Daddy jin haka yasa ya tabbatar da ita ita ce ƙawar Afnan. Miƙewa yayi ya isa inda take tare da faɗin, "Safina, kiyi haƙuri, ki daina kukan nan. Ki mana bayanin inda yaran nan suke." Nan ma shiru ta yi dan bata san ta inda zata fara ba. Alhaji Abdallah ya ce, "Ki taimaka mana, kin yi shiru, ki yi min bayanin inda suke. Idan ba sa raye ne, ko gawarsu muna da buƙatar gani don mu sallace su." Da sauri Alhaji Ma'aruf ya ce, "Haba Alhaji Abdallah, ya zaka ringa faɗin haka? Insha Allahu yaran mu ba su rasu ba, suna lafiya a duk inda suke." Umma ta share hawayenta ta ce, "Safina, ki kwantar da hankalinki, ki mana bayani, kin ji?" Mami ce ta taso daga kan kujerar da take ta ce, "Duk wannan ba shi zai sa ta yi bayani ba. Idan kun kula ai a rikice take. Ya kamata a bata lokaci ta samu ta yi wanka ta ci abinci ko za ta samu natsuwa." Momi ta ce, "Haka ne kam, mu je ki wanka, idan ana bin ki bashin salloli ma sai ki yi." Ɗakin Afnan Momi ta kai ta, da ƙyar ta iya yin wanka ta yi alwala. Ko da ta fito har Momi ta fiddo mata wata doguwar riga ta Afnan cif ta mata a jiki kuwa, sannan ta kama yin sallar isha don ita ce kawai a kanta. Da gamawarta ta yi shafa'i da wuturi, ta roƙi Allah gafara sosai, sannan ta fita falo da hijabinta a jikinta. Ta samu iyayen sun kasa zaune sun kasa tsaye, kowa yana tunanin inda yaron shi yake. Da fitowarta duk suka miƙe don kowa a kanta, kowa suka miƙe ko idon kowa a kanta, kowa cike da son jin inda yaron shi yake. Zama tayi akan kafet ɗin da ke tsakiyar falon, wani sabon kuka ta ji amma a haka ta daure ta fara faɗin, "Da farko ina mai neman gafarar ku a bisa ƙarya da muka muku baki ɗayan mu. Birthday ɗin ƙawar mu ne Keri yau, sai sa muka shirya muku ƙarairayi domin mu samu ku bar mu mu fita. Sai gashi Allah ya gwada mana iyakar shi, ya nuna mana mummunan aikin da muka aikata tun a nan duniya. Duk da yake wannan ba shine karo na farko ba." Cike da ƙosawa Alhaji Abdallah ya ce, "Go to the straight point, ina yaran suke yanzu?" Cikin rawar murya ta ce, "Suna Ajiwa Dam, but I'm sorry to say but duk basa cikin hayyacinsu. Ta yi kaca-kaca da su don bana sa ran akwai rayayye a cikinsu." Tana kaiwa nan ta yi shiru sanadiyar salatin da suka ɗauka duka ɗakin. Alhaji Ma'aruf ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Wace ce ita? Wace ce ta mana kaca-kaca da yara? Wallahi sai na yi ajalinta matuƙar ta kashe min yara. Yara na 'yan biyu ne kenan na mallaka fa. Wallahi sai ta raina kanta, za ta san ba a taɓa iyalin Alhaji Ma'aruf Sale. Ku tashi mu tafi wurinta, ni zan muku magani ko ma wace ce ita.
Ko uban wa ya haife ta a faɗin ƙasar nan, sai ta raina kanta. Yana kaiwa nan ya fice, sauran ma suka mara masa baya. Ganin za a tafi a bar su yasa Umma da Finat ma suka bi bayan su. Ku yi haƙurin rashin jin mu na kwana 2, hakan ya faru ne na rashin isasshen time. Test nake sosai, ga kuma exam muna facing am. Ba bayani na ba ne wannan. A mota ɗaya suka ɗunguma suka tafi, sai Momi, Umma, Mami da kuma Finat. Direba ya tafi da su. Sosai suke gudu, nan da nan sai ga su a Ajiwa a bakin dam ɗin suka je, tare da barin fitilun gurin a kunne saboda duhun da ke akwai. Sosai suka razana ganin yaran su a babbaje ƙasa kamar marasa gata. Wasun su kuka kawai suke dan babu alamar rai a tare da su, musamman ma wanda suka hango can gefen ruwa babu ƙafa ɗaya. Finat ko jikinta sai rawa yake dan kar wannan halittar ta dawo, dan tana matuƙar tsoronta. Ta ƙanƙame ummanta sosai tana kuka, tana ƙara tuno da yanda aka ringa illata mata abokai. Alhaji Maruf ya ci gaba da dube-dube inda zai hango yaran shi. Daga can nesa ya hangi Richard ƙanƙame da MD, dukkan su babu alamar numfashi. Wata irin ƙara ya saki cike da tashin hankali. Da ƙarfi ya ce, "Idan ba tsoro ba ki fito mana, wallahi sai na kashe ki. In har yarana suka mutu, ki bayyana kanki in ji wanene ubanki a ƙasar nan." Yana kaiwa nan ya ci gaba da kukan shi kamar ƙaramin yaro. Su kuwa sauran suka hau bincikar yaran su. Nan da nan kowa ya gano yaron shi, amma fa duk kanwar ja ce saboda babu alamar rayuwa a tare da su. Sauran da babu iyayensu kuwa nan aka bar su babu galihu. A hankali suka fara jin wata ƙara mai haɗe da guguwa tana dosowa inda suke. Sosai hankulansu suka tashi ma, musamman yanda suka ji ƙarar tana ƙara tunkaro su, ga wani irin haske da ya bayyana a wurin. Cike da tashin hankali suke kallon al'amarin. Finat kuka sosai take, tace, "Umma, ga ta nan ta dawo zata kashe ni, don Allah ki ce mata tayi haƙuri ta koma." Umma ta rungume ta tace, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zata miki. Ki ci gaba da addu'a kawai, kar ki daina, kar kuma tsoro ya hana ki ki yi, kin ji?" Kai kawai ta ɗaga ta gyaɗa mata, idon ta kyam akan guguwar da ke nan dunƙule dake dunƙulewa wuri ɗaya. Dadi ya rungume Momi yana faɗin, "Mun shiga uku, ga Afnan bata numfashi, kuma ga wannan al'amarin. Mu gudu kawai mu kai ƴar mu asibiti don tabbatar da ko tana da rai." Cikin tashin hankali Momi tace, "Insha Allahu ma tana raye. Alhaji, ban san ya zan yi ba idan na rasa Afnan. Ita ce ƴar budurwa da nake taƙama da ita, gashi mahaifata ta lalace." Ta ƙara fashewa da kuka. Dadi ya ce, "Ki daina kukan nan, kina ƙara tayar min da hankali ne. Mu tafi abun mu kawai, tunda dama da mota ta muka zo." Daidai sun bi hanya za su tafi kenan wannan guguwar ta tare su, da ƙarfin iska ya ringa dawo da su cikin mutane. Duk ƙoƙarin da suke na tafiya, amma dawo da su iskan yake yi. Ga Afnan ɗauke a hannun Dadi, Momi kuma ta riƙe shi tam saboda tsabar tsoro. Tunda uwar ta haife ta bata taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Dole ba su san yanda za su yi ba. Tsaya cikin mutane, shi kanshi Daɗin ƙarfin hali ne kawai ya hana shi yin kuka. Dan kuwa Alhaji Bashir, yanayin da ya ga Nuratun shi ciki, dole shi ma ya shiga tashin hankali. Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro, ga wata irin ƙara da ta sa babu mai jin wani idan yayi magana. A hankali guguwar ta dunƙule wuri ɗaya, inda ta koma wasu irin ƙanana ƙananan halittu baƙaƙe wuluk. Exact abin da ya faru a bayan yanzu ma shine haka. Suka ringa cin junansu har suka zama babbar halitta guda ɗaya. Finat na gani ta tabbatar da wannan halittar ce. Nan da nan hankalinta ya ƙara tashi, tana ƙara tuno baya. To wai ma me ya dawo da ni bayan ta sallame ni? Babu fa wanda ya ce mu bi su, mu ne kawai muka yi niyya. Maganar da ta ringa yi a ranta kenan. Da ƙarfi halittar tayi wata irin ƙara wadda sai da komai na wurin ya jijjiga. Mutanen wurin kuwa wasu suka ringa yin sama da ƙasa.
Ba su samu daidaituwa ba har sai da ta tsaya da wannan ƙarar tata ta fuskance su baki ɗaya tana ƙoƙarin yin magana. Da sauri Umma ta ƙara matsawa inda take tace, "Don Allah kar ki yi magana." Duka hankulansu suka dawo kan Umma, suna mamakin dalilin da yasa ta hana halittar yin magana. A tsorace Fina tace, "Na san dalilin hana ta magana, Umma, amma kuma ya zama dole ta yi magana domin sanin musabbabin abubuwan da ta mana." Dukkaninsu su kallon Umma da Fina suke, babu wanda ya iya yin magana saboda yanda suke cike da tsoro. Tunda suke a rayuwa basu taɓa ganin halitta mai girman ta ba, ko a fiction film basu taɓa gani ba, amma sai ga su yau a gabanta bayan ta illata musu yara. Umma ta juyo gare su tace, "Tabbas idan muka bari ta mana magana, dukkan mu muna cikin hatsari. Duk da bani da tabbas, amma wannan aljana ce, ta ɓoye halittar ta ne saboda matuƙar muka ga zahirinta to no more use. Da zarar muka bari tayi magana har muka ji muryarta, komai zai iya samun mu, saboda jin zahirin muryarta zai iya saka mu kurumce ko ma mu haukace baki ɗaya. Ina mai bada shawara da in dai magana kuke son yi da ita, to mu roƙe ta ta shiga jikin ɗaya daga cikin mu, sai ta mana bayanin komai." Kallon Umma suke sosai saboda furucinta. Alhaji Ma'aruf da ya gama tsurewa ya ce, "In dai har sai ta shiga jikina, to sai dai ta tafi, bamu son jin bayanin, kuma mun yafe mata." Dadi ma bayan ya ajiye Afnan ya ce, "Ai wallahi na yafe, mu dai don Allah ki yi haƙuri ki tafi kawai, ki bar mu mu koma gidajenmu, dare na yi, sannan kuma bamu san ya lafiyar yaran mu ba." Bayan ya mayar da kallonsa ga halittar, Momi ta ɗaga kai alamar maganar da Dadi yayi gaskiya ne. Alhaji Abdallah ya ce, "Bai kamata mu tafi haka kawai ba, mu dai daure ta shiga jikin wanin mu. Kun ga ta nan ma za mu iya samun ta warkar mana da yaran mu da ta illata." Mami cikin kuka ta ce, "Kayya, babu maganar warkarwa a halin yanzu. Kaga fa yanda ta min da yarinya Ruki. Ruki na ta baro gida lafiya lau, amma yanzu ji ta fa. Allah ya wadaran zuwa Fatima baki ɗayan shi." Ta ƙara fashewa da kuka. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni na san ba za ta iya shiga jikina ba, amma bari in gani." Ta koma close to halittar, babu alamar tsoro a tare da ita. Sunkuyawa ta yi har ƙasa ta ce, "Idan za ki iya shiga jikina, ki shiga, ki shige ni don ki musu bayanin komai." Wata irin ƙara ta kuma saki, bakinta a buɗe kamar za ta haɗiye Umma. Hakan bai sa Umma ta ji tsoro ta matsa ba, sai ma cewa da ta yi, "Ke nake jira." Kai ta hau girgizawa, har a lokacin bata rufe bakinta ba. Wannan bulun hawayen suka ci gaba da kwaranya daga idonta. A hankali ta soma ja da baya, kanta sunkuye a ƙasa tana girgiza kanta. Miƙewa Umma ta yi tsaye ta ce, "Kun gani? Na faɗa muku ba za ta taɓa iya shiga jikina ba. Abin da yasa kuka ga na ce ta shiga don na san wasunku abin da yasa na ce kuka ga na ce ta shiga ɗin, na san wasunku za su ce ƙarya nake, kawai dai ina tsoro ne. To kun gani da idonku, ba za ta taɓa ko da shafa na ba. Haka kuma ina da tabbacin ba za ta iya shafar Finat ba. Sai sa ma kuka ga ita kaɗai ta koma gida ba tare da ta mata wani abu ba." Kai suka ci gaba da jinjinawa alamar sun gamsu da duk kalaman Umma. Dadi ya ce, "To yanzu meye mafita? Ni dai a zahirin gaskiya ina tsoron ta shige ni dan kar ta ƙi fita. To wai ma baiwar Allah, me yasa ta kasa shiga jikinki da har da ƴarki, mu kuma kike tunanin za ta iya shigar mu?" Umma ta ce, "Ba wai ina da tabbacin za ta iya shigar ku ba ne, ina dai tunanin za ta iya ɗin ne. Akwai wasu abubuwa wanda matuƙar muka abubuwan wanda muka riƙa ni da Safina, wanda ina da tabbacin babu wani abin cutarwa da zai iya cutar da mu har sai idan Allah ya yi nufinsa a kanmu." Dadi ya ce, "Menene wannan abun da kuka riƙa, baiwar Allah?" Umma ta ce, "Ba wani abu ne mai wahala ba, wasu kalmomi ne waɗanda ba ku kaɗai ba, hatta da Amra and Rabi'atu SK fans, idan suka riƙe su za su kuɓuta daga duk wani aljani, namiji ko mace. Kai dai kai baki ɗaya al'ummar musulmai ma nake maka magana." Kalmomin su ne.
La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 kowace safiya. Sai kuma a'udhu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaq, ita ma sau 100 a yini. Sai ayatul kursiyu, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. A'udhu bi kalmatillahi tammat wa min kulli shaytanin wa hammat wa min kulli ainin lamat. Falaki, Nasi da Ikhlas ƙafa uku uku a kowace safiya. Idan mutum yana da yara ma yana musu, to insha Allahu babu abin da zai same sa. Hatta da sihiri ko kambun baka yana da wuya ya kama mutum matuƙar ya riƙi wannan azkar ɗin. Su ne na riƙe kuma ko da wace safiya sai mun yi su tare da Safina, ina yi tana amsawa kafin ta fita ko ina. Kuma inda za ku riƙe su, I'm sure babu abin da zai iya cutar da ku. Daddy ya ce tabbas wannan wani babban makami ne kuka riƙa, kuma mu ma insha Allahu daga yanzu mun riƙe su kenan. Ina fatan masu sauraro ma za su riƙe su saboda suna da muhimmanci ga rayuwar mu baki ɗaya, musamman ma a wannan lokacin da kana baccin ka wasu na maka sihiri. Allah ka sa mu dace, amin. Umma ta ce to yanzu ya kuka ce, a bar ta ta tafi ko kuwa akwai wanda zai bari ta shiga jikinsa? Na san dole tana da maganganu a bakinta, musamman za mu yi da Na san dole tana da maganganu a bakinta, sannan za mu yi da wajewa in har ta shiga jikin mutum za ta fita, idan ba haka ba kuma komai na mata ita ta ja. Ina da babban malamin da zai iya salwantar da rayuwarta, Malam Mu'awiya zai iya da ita, barin ma na san ba za ta yi haka ba. Alhaji Abdallah ya ce babu komai, ni ta shiga jikina. Azkar ɗin da baiwar Allah nan ta ba mu na riƙe su sosai, kuma na san ko da ta zauna a jikina ba za ta dawwama ba, saboda zan kasance mai yawan yin su insha Allahu. Daɗi suka ji su duka. Umma da Alhaji Abdallah suka ƙara matsawa kusa da wannan halittar, ta ce ga wanda zaki shiga na, amma ina fatan ba za ki cutar da shi ba. Kai kawai ta ɗaga musu tare da ɓacewa ɓat daga wurin. Su duka sai da suka tsorata, har Umma ma yanzu ta tsorata. Bayan 'yan sakan Alhaji Abdallah ya fasa wata irin ƙara da ƙarfi kamar ba mutum ya yi ta ba. Nan ya hau jijjigar jikinsa, hawaye na fita daga idonsa. Sun daɗe a haka babu wanda ya iya furta komai kafin ya buɗe baki ya ce yaranku sun illata min duka iyalina. Tun daga mamana, babana, yarana uku da mijina, wasu sun mutu a dalilin haihaye su da suka ringa yi. Babana ya tsufa sosai da mamana, hakan yasa ba su da wani ƙarfi sosai, abu kaɗan yana iya ya ji musu ciwo. Sun mutu baki ɗayansu, sai yaro na ɗaya jinjiri da na haifa yau kwana 2, shi ma ya mutu. Mijina da sauran yarana biyu sun ji ciwo sosai. Bayan nan kuma a inda na zauna ina karɓar gaisuwar mutane ma ba su bar ni ba, sai da suka ƙara kashe min wasu mutanen, wasu kuma suka gudu. Ta ya kuke tunanin zan ƙyale su? Ni ba muguwa ba ce, saboda bani da ra'ayin shiga bil'adama. Peanut kuwa ta fi ƙarfina ne. A lokacin da na ɗauke ta da nufin yi mata wani abu, a lokacin da na ɗauke ta da nufin yi mata wani abu kawai na kasa. Kuma ma inda a ce na mata wani abun da na cuce ta ne, saboda babu abin da ta min. Gefen su take tana da na sanin zuwa wurin da ta yi. Hakan yasa na bata izinin ta tafi gida. Tun kafin ta tafi ta buƙaci na mata bayanin dalilin da yasa na musu haka, amma na kasa saboda bana son ta ji muryana a zahiri. Yaranku kuma babu wanda na kashe, sai dai duk sun raunana sosai, za su farfaɗo ko ba yanzu ba. Ku kwashe su ku tafi da su, sannan kuma ku masu gargaɗin kar su sake zuwa wurin Fati, ko da wani suka ji zai je to su hane sa da zuwa. Ni abun da na musu mai sauƙi ne, na tabbatar da inda wasu ne a cikin jinnu har kashe su za su iya yi, gashi kuma duk cikinsu babu mai neman kariya daga Allah. Ta yi shiru kafin ta ci gaba. Da akwai abubuwa da dama da mu jinnu ba ma son su, matuƙar bil'adama suka riƙe su To komai muguntar aljani ba zai iya ma mutum komai ba, kamar abubuwan da matar nan ta lissafa muku. Bayan su kuma akwai yawan amfani da man hulba, ba mu son warin shi sosai. Sannan kuma akwai miski, shi ma idan bil'adama yana amfani da shi babu abin da jinnu za su iya masa. Yin addu'a kafin shiga banɗaki yana makantar mana da idanuwa. Akwai su dai da dama wanda idan na tsaya lissafo su za ku iya kwana a nan. Kai kuma bawan Allah, ta yi nuni da inda Alhaji Maruf yake da yatsa ta ce, ka kiyaye ni, zan maimaita maka cewa ni ba muguwa ba ce. Inda a ce ni muguwa ce, da ko gawar yaranka ba za ka tayar a nan ba. Kana taƙama da kuɗi, kuɗin banza gare ka, sai ku je yanzu kuɗinka su warkar maka da su ai. Na haukatar da uwar birthday ɗin saboda ita ce silar komai, wato Keri kenan. Sannan kuma ita da saurayinta ne suka kashe min iyaye. Saurayin nata ma na haukatar da shi, tunda iyayen su masu kuɗi ne sai su neman masu magani. Bana buƙatar ku sake nema na saboda na gama da ku. Tana kaiwa nan Alhaji Abdallah yayi atishawa da ƙarfi haɗe da yin hamma. Ko da na duba na ga duk jikinsu a sanyaye yake, har dai Alhaji Ma'aruf da hawaye yake kwaranya daga idonsa. Fatan shi dai Allah ya sa yaransa za su miƙe da ƙafafunsu. Daddy da Momi dai kuka ne kawai aikinsu, sun tasa Afnan a gaba da har yanzu bata da alamar tashi. Baccin ta bacin ta faɗa musu cewa bata kashe su ba, da sun ce ba dan ta faɗa musu cewa bata kashe su ba, da sun ce Afnan bata da rai. Bayanin komai suka ma Alhaji Abdallah. Wurin 'yarsa ya koma ya ɗaura ta akan cinyarsa yana faɗin, "Why Ihsan, me yasa kika zaɓi wannan rayuwar? Me yasa kika ɗaukar wa kanki wata tarbiyyar da ban san ki da ita ba? Gashi yanzu kin jawo kanki. Ga yanda Allah ya muku." Wannan ishara ce ga duk masu hali irin naku, musamman matasan yanzu da suka mayar da fati tamkar ruwan shan su, su ma iyayensu ƙarya a kowane lokaci kawai don su tafi fati. Ga yanda ta yi da su a yini ɗaya, ta gama da rayuwarsu. Ya ci gaba da kuka sosai yana jijjiga ta. Haka Daddy ma ya ringa jijjigar Afnan wai a nufin shi ko za ta farka, amma babu ko alama. Momi da kuka ya gama cin ƙarfinta ta ce, "Afnan, ki rasa irin ƙaryar da zaki mana sai ta mutuwa, ki danganta mahaifin ƙawarki da rasuwa. Kenan dama ciwon ƙarya kike min lokacin da na ce miki ki tafi Islamiyya? Ƙarya kike min da kika ce zaki je school ɗin ku siyan kayan practical, fita party kawai kuke zuwa. Afnan, haka kike so yaranki su miki? Afnan, na gama yarda da ke har abada, na gama yarda da duk abin da zaki faɗa min. Ina fatan Allah ya gwada min ranar da ke ma 'yarki za ta miki haka. Bana fatan Afan ya yi koyi da mugun halinki." Bata ƙarasa maganar ba sanadiyar toshe mata baki da Umma ta yi tana faɗin, "Kar ki mata baki Hajja, ke fa uwa ce. Kuma duk bakin da kuka mata zai iya binta. Don Allah kar ɓacin rai ya saki faɗar munanan kalaman akan 'yarki da kika haifa." Cikin kuka Momi ta ce, "Dole ne ya sa ni faɗin haka. Afnan ta ci amana ta, ta ci amanar mahaifinta. Ni a kowane lokaci ina tinƙaho da ina ba ma 'yata tarbiyya mai kyau, ina alfahari da yadda nake ba su tarbiyya ita da ƙaninta. Ashe duk a banza tana jefar da su ne a cikin gida kafin ta fita. Ai kuwa kin ma kanki, 'yar secondary school ɗin da kike shekarar ƙarshe ma ba za ki ƙarasa ta ba. Aure zan miki, mu koma gida, wallahi sai kin fitar da miji, idan ma baki da shi zan kai hoton ki masallaci, mai so ya zo zan basa sadakar ki." A hankali Afnan ta fara buɗe idonta tana ɗora shi akan Momi, da sauri ta rufe tana rewinding ɗin abubuwan da suka faru tun daga ƙaryar da ta yi kafin ta baro gida, casun da suka yi da kuma yanda wannan halittar ta ringa yi da su. Wasu zafafan hawaye suka ringa kwaranya daga idonta. To me ya kawo su Momi nan? Ya aka yi suka san muna nan? Me ma ya same ni ni a jikina duk babu daɗi? Maganar zuci ta yi amma bata san ta fito zahiri ba. Lokacin tonuwar asirin ku ne yayi, Momi ta faɗa tare da watsa mata wani mugun kallo.
Duka wurin shiru kake ji, babu mai magana in banda sautin kukan Afnan da ke tashi. Da ƙyar ta iya furta, "Mommy, sharrin shaiɗan ne, don Allah ki." Bata gama maganar ta ba sanadiyar tsawa da ta yi mata da ƙarfi, dolenta ta yi shiru. Nan iyayen suka hau harhaɗa su wuri ɗaya suna ƙara tausaya masu, musamman ma MD da cinyar shi ta fita daga gangar jikinsa baki ɗaya, duk jini ya gama ɓata shi. Alhaji Maruf ne ya yi waya a asibiti ya ce a kawo masu mota, ya kwatanta masa inda suke, sannan ya kashe wayar ya ci gaba da kukan shi. Babban tashin hankalin shi bai wuce yanda ya ga jikin Richard duk ya zagonye ba, babu fata kwata-kwata a jikin, kamar ya ƙone. Ga kan shi babu ko alamar gashi, yayi fari fat. Richard ma can jikin ƙarfen shiga ruwan ya gano da jikinta duk ya fashe, har a lokacin jini bai daina zuba ba. Kuka kawai yake yi kamar ƙaramin yaro. Ba a wani jima ba sai ga ambulance ta zo, da take aka fara saka su cikin motar baki ɗayansu, sannan aka tayar suka tafi. Suma iyayen bin bayan su suka yi a motocin da suka zo ciki. Nan da nan sai ga su bakin Federal Medical Center. Ciki suka shige, basu zarce ko ina ba sai Accident and Emergency. An dudduba su sosai don manyan likitoci aka kira don su duba su, amma babu nasara. Duk wanda ya kamata a ma ɗinki an yi, amma wurin baya ɗinkuwa. Da zarar an ɗinke sai ya dare. Su kansu likitocin abin ya ɗaure masu kai. MD kuwa duk iya ƙoƙarin su sun yi, amma abu ya ci tura. Sun samu sun tsayar da jinin da ke fita daga jikin shi, amma cinyar ba za ta taɓa komawa jikinsa ba. Shikenan ya zama gurgu. Nuratu, Shamsu da Sali kuwa in banda wari babu abin da suke yi. Idan aka fasa marurin jikinsu sai wani ruwa mai yauƙi ya ringa fitowa, sai kuma marurin ya koma yanda yake. Sosai suka tsorata da wannan al'amarin. Ga wasunsu har yanzu basu farfaɗo ba, amma kuma suna jin alamar suna numfashi kaɗan kaɗan. Samir kuwa nashi yafi na kowa illa, shi kenan yanzu ta raba shi da mazakuntarsa, babu shi babu aure. Haka likitocin suka ringa fita don ba su da yanda za su yi masu. Da sauri Daddy ya tari wani likita ya ce, "Doctor, ya ake ciki? Ina fatan an samu nasara." Kai kawai ya ɗaga masa ya ce, "Sai dai mu jira zuwa safe, insha Allahu za su farfaɗo. Wasu sun farfaɗo a cikinsu, wasu kuma shiru ne. Mun samu an yi ɗinki amma ya ringa daddarewa. Alhaji, akwai al'ajabi a wannan abun, me yasa ɗinki zai na warwarewa idan an yi shi?" Daddy ya ce, "Shikenan doctor, mun gode sosai, sai gobe." Mommy kuwa ta koma gida saboda har asuba ta kusa, gashi kuma Affan shi kaɗai ne a gida. Umma da Peanut ma sun koma gida da nufin sai da safe za su dawo. Gidan su Kerry, ƙarfe 4:56 na safe. Har a lokacin iyayen Kerry sun kasa bacci. Babban tashin hankalin ma yanda suke ta neman number ɗinta amma ya ƙi shiga. Daga farko tana ringing ne ba a ɗauka ba. Daga baya kuma sai ma suka daina samun ta kwata-kwata. Mom ɗinta banda kuka babu abin da take, shi ma Dad ɗin ƙarfin hali ne kawai, baya son matar shi ta ga yayi kuka hankalinta zai ƙara tashi. Ko sanda suke America, Kerry bata taɓa kwana a wani wuri ba. Duk inda ta je komai dare bata kwana a can sai ta dawo gida. Kuma idan ta ga alamar zata yi dare sosai ma tana kiran su ta shaida musu zata yi dare sosai don kar hankalinsu ya tashi. Wannan dalilin ne yasa suka ƙara rikicewa ganin har asuba ta gabato amma babu ita. Ƙarfe 6 na safe iyayen suka tattaru a asibiti, wanda suka farfaɗo ɗin suka bayar da address ɗin sauran, ciki kuwa har da na Kerry. Daddy, Alhaji Ma'aruf da Alhaji Abdallah su suka ringa bin address ɗin suna sanar da wa iyayen yaran. A rikice suka ringa tafiya asibitin suma. Gidan su Kerry ne ƙarshe saboda shine wajen gari. Horn Daddy yayi, sai ga mai gadi ya buɗe masu gate suka shiga daga ciki. Umarni suka masa da ya shigo yayo sallama da mai gidan. Ko da ya shiga ya samu Mommy kwance a cinyar Dad kamar zautacciya, sai sambatu take tana kiran Kerry. Cikin girmamawa ya ce, "Oga, kayi baƙi." Da sauri Mom ta tashi daga jikin shi tana share hawayenta. "Je ka ce gashi nan zuwa." Tafiya yayi inda Mom kuma ta miƙe ta ce, "Mu tafi tare, maybe ko maganar Kerry ne." Fita suka yi hannunta riƙe da na Daddy saboda wani irin jiri-jiri da take gani kamar za ta faɗi tsabar kukan da ta sha.
Hannu Dad ya mimmiƙa masu suka gaggaisa. In ce dai ko lafiya, Dad ya faɗa yana kallon Alhaji Ma'aruf. Eh to, lafiya ba lafiya ba. Wata magana ce muke tafe da ita, Alhaji Ma'aruf ya faɗa. Dukkansu sai dai mu taru mu yi haƙuri, mu miƙa wa Allah al'amarinsa. Daddy bai gama maganar ba Mommy ta yi saurin katse shi da cewa, kar dai ka ce min ‘'yata Karima wani abu ya same ta. Cike da firgici idonta akan Daddy. Duka yaranmu da suka je wurin fatin ne suka haɗu da wahalar rayuwa, sun taɓo ma kansu jinnu ne. So kun san su kuma basa yafiya, sai sun ɗauki fansa in dai aka taɓa su. Yanzu dai maganar da nake maku suna asibiti su duka yaran, wasu sun farfaɗo, wasu kuma har yanzu shiru ne. Shine muka karɓo address na wanda basu tashin ba don mu sanar da su, saboda mun san hankalin iyayensu ba a kwance yake ba. Yara tun jiya sun bar gidajensu amma shiru basu dawo ba, dole hankali zai tashi. Tuni wani kukan ya kubce ma Momi, da ƙyar ta iya furta, ai dama na faɗa maka haka, ni na san Kerry ba lafiya ba, bata taɓa zuwa wani wuri ta kwana ba. Ta ci gaba da kuka, jikinta sai rawa yake. Allah sarki. Inda za ku san akwai ƙarancin ilimin addini har yanzu fa, daga Dad har Mommy ɗin babu wanda ya ambaci sunan Allah, iyaz billah. Tasu motar suka shiga, suna su ma take suka rankaya sai FMC. Ni dai biye nake da sunan ganin yanda iyayen Kerry za su yi idan suka samu labarin ƴarsu ta haukace. Ga su da jahilci, kuma jahilin mutum bai iya ɗaukar ƙaddara ba. Mu je zuwa. Ɗaya bayan ɗaya suka ringa farkawa, dukkansu da hawaye bushe a fuskokinsu, ga wani irin raɗaɗin ciwo da ke damunsu. A daidai isowarsu da ɗakin ne yayi daidai da farkawar Kerry. Da ƙarfi ta fasa wani irin ihu wanda sai da duka ɗakin ya amsa. Take kuma ta ƙyalƙyale da dariya tana kallon su. Gadon da take kai ta fara lilawa da ƙarfi kamar zata karya shi. Zanin da ke shimfiɗe jiki ma ta cire ta nannaɗe shi ta jefa shi sai kan mom ɗinta da ƙarfi. Kayan jikinta kuwa tuni ta fara ƙoƙarin cire rigar, amma saboda yadda ta koma ta kama ta sosai yasa ta kasa cirewa. Ganin ta kasa cirewa yasa ta fashe da kuka wanda babu ko alamar hawaye. Can kuma ta ƙara fashewa da dariyar mahaukaciya dai sak. Hankalin mom da Daddy ba ƙaramin tashi yayi sosai ba ganin abin da ke faruwa. Da an ganta an san bata da hankali, gashin kanta duk tayi tuzu-tuzu da shi. Lokaci ɗaya kamanninta suka soma sauyawa. Da sauri Momi ta fara ƙoƙarin nufar inda take, amma ta buɗe baki tace, idan kika zo min nan sai na kashe ki, ni ban san ku ba. Ta ɓata fuska kamar da gaske bata san su ba. Duk hankali ya koma kansu, ganin yarinya mai gata wurin iyaye ga abun da ya same ta yasa Afnan fashewa da wani irin kuka mai tsuma zukata. Ana cikin haka ne sai ga wani likita ya shigo cike da damuwa ya ce, ina iyayen yaran nan da suka haɗe wuri ɗaya, MC da DJ? Da sauri suka ce, ga mu. To gaskiya mun yi bakin ƙoƙarin mu don ganin sun rabu, don ganin mun raba su, amma abin ya ci tura. Mafita ɗaya ce nake tunanin in har aka yi to za a samu solution ɗin abun. Da sauri suka ce, mecece mafitar, likita? Ina ganin dole sai dai a raye ɗaya, ɗaya kuma ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanda aka matse su da ƙarfi yasa komai nasu ya haɗe, har zuciyarsu ma ta haɗe ta zama amfani ɗaya take yi. Idan ba haka ba kuma sai dai su ci gaba da rayuwa a haka har lokacin da wani zai mutu cikin su sannan a raba. Malam Liman, mahaifin DJ, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaron yau kenan, ka haife shi baka haifi halinsa ba. Kullum nasiha ta ɗaya da yaron nan akan ya ji tsoron Allah, saboda a kowane lokaci mutuwa za ta iya riskar mutum. Ashe abin da yake aikatawa kenan ishara ce Allah ya nuna musu tun a duniya, kuma ma Allah yana son su da rahama tunda har haka ta kasance. Da baya son su da rahama da haka zai bar su su ci gaba da aikata alfasha har sanda mutuwarsu ta zo, har sanda mutuwarsu za ta zo. Kuma ishara ce ga sauran al'umma masu hali irin nasu. Alhaji Amiru, mahaifin MC, ya ce, ka daina wannan maganar malam, yanzu meye abin yi? Likita ya ce, ku je ku yi shawara a tsakaninku, duk yanda kuka yi za ku iya samu na a ofis ɗin. Shine na biyu Ofis ɗin shine na biyu daga gefen dama idan kun fita daga nan. Yana kaiwa nan ya fice, hannun shi riƙe da takardu. Sautin kuka kawai kake ji a cikin ɗakin. Iyayen Kerry kuwa sai kallon ta suke yi kamar ba ita ba. A ruɗe mom ta ce, "Alhaji, wannan ba 'yata bace, sun canza min 'ya wallahi. Ni yarinya ta lafiya lau ta baro gida, babu abin da ya same ta. Saboda me za a ce min wai ita ce wannan? Ban yarda ba, sun dai siyar min da yarinya shikenan. Shine suka musanya min ita da wannan. 'Yata ba za ta taɓa cewa za ta kashe ni ba." Wasu zafafan hawaye suka ci gaba da ambaliya daga fuskar ta. Dad ya ce, "Haba Mom Kerry, me yasa zaki faɗi haka? Bai ki ji abin da suka ce ya samu yaran ba ne? Ba fa ita kaɗai ta samu matsala ba. Yanzu kika ji wani likita yana bayani akan abin da ya samu wasu daga cikin yaran. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ko birnin Sin China ne zan kai Karima, in dai za ta samu lafiya. Ki daina kukan nan, bana so kina yin sa." Cikin damuwa ta ce, "Inda gaske ne ita waccan, me yasa babu abin da ya same ta?" Ta yi nuni da Finat da ke zaune kusa da ummanta. "Na ce ki daina maganar nan fa, ki yi shiru mana. Keri za ta samu lafiya. Duk maganar da za su yi ba sa ambaton sunan Allah." An baro shiri tun rani. Shiru ɗakin yayi cike da damuwa. Daddy ya ce, "To wai ma menene a asalin ƙungiyar nan tasu ne?" Shiru ɗakin yayi cike da damuwa. Daddy ya ce, "To wai ma menene asalin ƙungiyar nan tasu ne?" Alhaji Abdallah ya ce, "Ni ma dai tambayar da nake wa kaina kenan. Su wannan yaran har sun san wai su fitar da wata ƙungiya tsakanin su." Fina ta ce, "Yanzu kuwa zan baku labarin asalin ƙungiyar Arewa Stars da dalilin buɗe ta da kuma shugabannin ƙungiyar." Hankalin kowa ya koma kan Fina da ke share 'yar ƙwalla da ta soma fito mata. Hankali na ya tashi da na duba na ga. To bar mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mu.